Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci.
Ƙungiyar ma'aikata ta Soraz mai suna Sinatren ta buƙaci tafiyar DG, ko in ce babban darakta na ma'aikatar tasu, tare da makarraban shi.
Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora. Mun gode.
Akan haka ne abokanan aikinmu suka yi hira da Usaini Malam Musa Ahmed, shine magatakarda na ita wannan ƙungiyar, ga abin da ya shaida musu.
Kullum muna rubuta wata takarda na revendication kin abubuwan mu, haƙƙin mu da ya kamata a ba mu da reclamation da sauransu, amma takardun nan muke ga ba a ma karanta su, kuma ba a ba mu report a kansu. Sai ya kai ga hal shugaban ƙasar mu ya fito ordonnance le 2 août yi bisan contenu local na secteur hydrocarbure da mine, ya aika ya ce ya kamata a sa dukkan ma'aikacin da ke secteur hydrocarbure bisan haƙƙin shi daga le 2 août zuwa 2 février, ya wata 6 ya ba su dan a yi applique wannan abu. Nan kuma Soraz, minister na petrol Dr. Sahabi ya ɗauki arrêté ya ƙara cewa Soraz umarni ne na shugaban ƙasa, wannan umarnin a cika shi. Amma da na je na samu reunion da DG ki nace to mai da DG, ga takarda na president, ga takarda na minister, yanzu SK a wannan watan kuna application au conseil d'administration ko menene manuwarka? Sai ya jawo da cewa to in zamna muka yi reunion kusan awa 3 da shi le 30 December 2024 tare da assistant shi mai suna Hu, shi ne yake mishi interpretation en français. Ya ce mini Soraz tana cikin problem da yawa, bashin Sonidep, wane ne wane ne, kame kame bashi tuwa. Na ce mishi wannan harkan bashin Sonidep ban so san ne, kar ka ma gaya mini sai ina afar an turbu lokacin da ake biyan ku ai muku gaya mana. Kenan wannan abu ne tsakanin mu, kuma ga ordonnance mu ne ta shafa, ma'aikata ta shafa, kuma doka ce, abu ne da ya kamata a yi shi ba yau ba. Kenan kaka matsancin wani abu daban. Sai nuna mun in aka matsa musu sun ga dama wannan gidan a rihe shi ma. Alhalin ya ce mini kai ce mini ya ma wai menene yasa ni a matsayina dan jihar Damagaram ina Soraz, me yasa bana huto ba in tattara jama'a in yi zanga-zanga in ce ka aira kin Doso? Haka ya gaya mu, shi da kanshi ya gaya mu haka.
Shi DG din.
Nace mishi ban gane ba huto yi zanga-zanga ka da ce in aka yi rafin kin Doso na Zandar riya za a yi wa zai zo sai mai Mali, Burkina ba za su zo ba, bun ba ga za mu je chômage. Nace mishi can kin za mu koma mai aiki inda ake aiki, mu duka kasan mu ce, abin da shugaban mu ya gaya akan shi ne muke ciki. Har ce mini akwai wanda ya mishi alƙawarin ma zai bai ba. Nace mishi to ni bana maka shi wannan, ni abin da muka hira kai wannan aikin kuma wannan aikin ba. Sai gwada mini ma su gida gare shi su ne ba su ba shi umarni ba, CNODC su ne suke su wakiltan Soraz, su ne actionnaire. Dan haka wannan abu shi kawai babu hali, babu hali kawai, babu hali kawai, babu niyan yi wala.
Kamar abun ya yi ƙarin shi ne.
Cewa ya abin ya yi karin shi mai in dai ta kama a je a siyo kaya ne a China ko na miliyan 10 ne, ai suna da kuɗin sayowa. Amma an ta kama ɓangaren yan Nijar ne ya ce babu kuɗi. Kenan ba zan yi ƙarfi ba ne kawai, bai da niyya ne, bakin su guda dukkan shi wa ɗaya suke. Yawa kenan zancen bai isa yayi ba, in bai isa ba yayi ai ba a aika mishi ba.
To yanzu menene kuke so da shi?
A mu yanzu so muke kawai president na CNSP General da gwamnati ya ɗauki mataki a saman shi yadda muka tambaya nan da kwana 8 a tsige mana shi da shi da Erash.
Usaini Malam Musa Ahmed kenan, magatakarda na wannan ƙungiya ta Sinatren, kuka saurara a hilarsa da abokin aikinmu Ali Jeji.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan dare lafiya, daren Asabar, ainihin wato Juma'a daren Asabar kenan. Allah ya karɓi azunzuman mu, Allah ya gafarta mana zunubanmu, ya gafarta wa ma'aihanmu zunubansu, Allah ya sa mu cikin waɗanda za ya ‘yantawa a cikin wannan wata mai albarka. Yau muna 14 ga watan Ramadan, wato ranar Juma'a Vandiredi kenan, hijira 1446. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 13 ga wata na uku Mars miladiya 2025. To ‘yan uwa musulmi, kun ji gaskiyan magana game da al'amarin sha'anin jagororin mai na ainihin wato Soraz da muka ji wasu daga cikin mutane Nijar suna ta tsokaci. E, dalilin da yasa kuka ga ba duk magana ce muke shiga ba. Kaga ana ta wasu magunguna mutane ta malami ba ku ce komi ba, ba duk magana ta muke shiga ba.
Saboda mu mun san da Allah maɗaukakin sarki ya yi mu ɗan adam iyaka. A cikin al'amuran rayuwarka ma Allah ya aza maka doka, yana cewa la taqafu ma laysa laka bihi ilm. Saboda inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kakka kuskura ahir inji Allah ka faɗi abin da baka da ilimi akan shi, baka da labari. Wataƙila ma labarin da za a baka na ƙarya na da a haɗa ka da mutane na kai ta kai ta haushi, kakkare da. Komi za ka magana akan shi ka tsaya ka tabbatar da kana da dalili akan haka. Saboda inna sam'a wal basar wal fu'adu kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da jinka da ganinka da zuciya Allah sai yayi tambaya. Wani ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani furci na ɗan adam da za kai sai Allah ya ce a rubuta. Don haka ni a mamakin mutanen da ke tsulululululu a cikin yanar gizo, wallahi za su yi nadama. Wallahi wannan nasiha ce, za ka yi nadama. Kakka zama mai yawan magana. Ce hwara ce baka, ce hwara ce baka. Wallahi tallahi Allah sai ya yi ma hisabi akan maganar da ka kai. Wallahi tallahi Allah sai ya yi miki hisabi. Da haka mutane suke yanka su da yawan magana. Ce hwara ce baka, abin da baka da ilimi akan shi, kai ta magunguna wai kana ganin ba komi na ba. Wallahi wallahi komi na. Ba furci wanda za ka yi Allah ce sai an ce a rubuta, kuma sai a yi maka hisabi da shi. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadullu alayha wa la taziru waziratan wizra ukhra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah ya ce kowace rayuwa ta ɗan adam an makara mata littafin tana nan makare ga wuyanta. Wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Za a fitar maka da wannan littafi gashi nan kamar ka kasa kaya kasuwa, ni ina ganin nawa kai kana ganin naka. Allah ya ce ikra kitabaka, karanta littafin ka, ki karanta littafin ki. Kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Yau ka isa ka zama ma kanka alkalin kanka da kanka. Za ka yi ma kanka hisabi. Abubuwan da ka yi ta faɗa a rayuwanka na duniya za ka gane su rubuce kaf. Komi za ka iske shi Allah ya rubuce bisa ga littafinka. Sai Allah ya ce man da duk wanda ya nemi shiryuwa fa inna ma ya hata dila nafsi, to ya nemi shiryuwa na dan kansa, domin shiryuwarka ba za ta ƙara mulkin Allah da komi ba, rishin shiryuwarka ba zai rage mulkin Allah da komi ba. Wa man dalla, duk wanda ya bata, fa inna ma yadullu alaiha, bata tana na akanka kawai. Wala taziru wazirata wuzra ukhra, rai mai ɗaukan nauyi ba ta ɗaukan nauyi wata rayuwa. Kuma wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula, ba wanda za mu yi mayar azaba sai mun iza maka manzo, ayi maka wa'azi, an faɗa maka gaskiya, kuma ga hujjoji ga dalilai gaba ga Allah cewa an shaida maka. Da haka wannan a taƙaice shine bayani na gaskiya game da haraka ta Soraz. Ƴan uwa musulmi, ku dinga kiyaye halussan ku daga yin bayanunuka akan abin da ba ku da tabbat akan shi. Wallahi za a yi nadama, za a yi nadama, ba wai nan duniya ba, alkiyama za a yi nadama, dan duk abin da ka faɗa sai an rubuce shi. In ka yi ƙarya sai an ce nan ƙarya ce ka yi, kuma ga adadin zunubin ƙarya. Ye! Saboda ka Allah muna roƙonka sarkin sarauta da sunayenka mafi kyawu da sifofinka maɗaukaka, duk waɗanda suke ma wannan gwamnati ta majalisar ceton ƙasa CNSP zagon ƙasa, Allah kai muna maganin su. Duk wanda suke ƙoƙari ma wannan gwamnati ta majalisar ceton ƙasa CNSP zagon ƙasa, da masu sabotage, da masu ƙulla makirci, da masu kakkame ne kada ta yi ta kyawu, idan akwai masu shiryuwa daga cikin su da ilimin ka Allah ka shirye su. Idan ko busassun zukata a gare su ba su shiryuwa, za su ci gaba da ɓata al'amuran ƙasar Nijar, to Allah ka raba su da matsayin nan nasu da suke tinƙaho da shi, Allah ka kaskantar da su ka maishe su asfala safilina. Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka taimake sa, Allah ka kiyaye shi, Allah ka kare mu da shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farautar 'yan siyasa da karnan farautar mawaka da karnan farautar malaman siyasa da suke kai kawo suna haushi game da al'amarin ƙasar Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La famille, assalamu alaikum la famille. Mu kiran mu guda ne ga 'yan ƙasanmu 'yan Nijar. Wallahi aƙidar mu guda, ƙasar mu ci kawai. Don haka ina kira ga 'yan uwana 'yan Nijar. Kada mu yarda wani ya zo ya tusa mana wani mugun tunani ko wata aƙida ta ƙin shugabanni Ko rarraba kanun al'umma, kada mu yarda. Ya kamata idan mutum ya zo mana da bayani, mu mutane da musulmi ba dabbobi ba ne ba, sai mu yi tunani mu auna abin da yake faɗa mana, sai mu ƙaddamar da abin mu ɗan bashi lokaci, sai mu fahimci cewa shin gaskiya ne ko labari ne wanda ya zo da shi saboda mi farraƙa al'umma. Ni kirana shine kullum, wallahi babban nasara ita ce haɗa kan al'ummar Nijar. Kada mu yarda wani ya zo ya raba mu. Kada mu yarda wani ya zo ya raba mu. ‘Yan Nijar uwanmu guda, ubanmu guda. Ba mu da wani fari, ba mu da wani baki, sunanmu ‘yan Nijar. Wagga turbal a kanta muke tahiya, kuma za mu tsaya kanta insha Allah ta'ala don tabbatar cewa kanmu ya ƙara haɗuwa don cimma nasara da dawa da martaba ƙasanmu da kai da biyan buƙata duka abin da ɗan ƙasa ke buƙata. La famille, na kula da kullum Peace Ambassador. Dan wanku mai son zama lafiya.
Mun gode da kallon wannan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Mun gode.